Assalamu alaikum wa rahmatullah. Saƙo nake so na isar wa ashƙan nasu ko na wannan ƙarni, Bukari Mika'il, akan wani zama da suka yi, aka shiga inuwar fakewa da zama akan martabobin manzon Allah. Sai aka ci mutuncin wanda aka yi ci, aka kuma taro dai kurin na kamfen ɗin siyasa kurin. To da farko dai ya fara da cewa ya kira malaminmu ɗan bana bakwai. To dole ka kira malaminmu ɗan bana bakwai domin menene? Shi dai wannan malami ya zame haske ne a cikin duhu. Ya zame lailatul qadari a wannan zamanin. Kaga dole ya bugi hankalinku ku gan shi ɗan bana bakwai. Ya zame muku ƙaya a cikin maƙogwaro, ya zama gagara badau, ya zama zara a cikin taurari. Amma ku ban ɗauke ku taurari ba, shi ya na ɗauke shi a cikin ku kan haske cikin duhu. Taurari kuwa ci zara cikin taurari ga waɗanda suka bi shi, suka fahimci gaskiyarsa, suka yi masa mubaya'a da abin da Allah ya nufe shi ya sanar da bayin Allah. A to don haka dole ku ce da shi ɗan bana bakwai, saboda ya riga ya zame muku ƙaya a maƙogwaro da har kuka rasa yadda za ku yi da shi. Tunda dama ƙaya ta shiga maƙogwaro kan ai sai asibiti, ba magani. Kun gagara, za ka iya magani ƙaya a maƙogwaronka? Ai sai dai ka dangana da asibiti. To don haka kuka dangana da gwamnati, kuna ganin ita asibiti ce za ta muku maganin wannan ƙaya ta cikin maƙogwaronku. Da har yanzu kuka buɗe baki kuna shan iska ko kana magana yadda kake so. To albishirinka, wannan ƙayar irin an kaman pain reliever ne aka baku kurin. Ƙayar tana nan, kuma in Allah yadda za ta fito, za ta ci gaba da aiki. Ƙayar tana nan bata je ko ina ba. Asibitin da kuka je kaman pain reliever aka baku. Yau kun ɗan samu sassaucin zafin da wannan takurar da wannan ƙaya ta muku a maƙogwaro. Amma da zaran wannan maganin ya gama aikinsa, tunda ba magani ne na waraka aka baku ba. Ko da zaran ya gama aikinsa, in wannan ƙa'idar maganin ya gama aikinsa, to shikenan ciwon zai dawo. Sannan kuma ka yi magana ka ce ya kawo karatun 'yan jami'a, wanda wannan karatu ya kamata a tattauna ne da professors, sai ya kawo wa 'yan nursery. Dole ƙwaƙwalwa ta buga, kuma kan kowa ya buga, aka shiga ruɗani. To lalle ka sallama, lalle kun san jarumi ne, lalle kun san ya fi ƙarfinku, tunda har ka kwatanta kanku da 'yan nursery. Nan ku ni a gurina ba ku kai ma 'yan nursery ba, a idonsa ku 'yan crèche ne. Ana kawo ku ne a tsumman goyo a ajiye ku, irin yadda iyaye ma'aikata suke kawo 'ya'yaye makaranta su tafi gurin aiki. 'Yan watanni kaɗan, yaran watanni kaɗan, yaran tsumman goyo. To haka na ɗauke shi a idonku, to dole kanku ya buga. Wani ce lallai kai ma kanka ka sallama karatun ya fi ƙarfinka. To amma kar ku manta, Professor Bamba ai ya kira Professor ba su Bamba ba su da rai ne lokacin ɗan BUK. Shin wani irin kira ne bai yi ba? Shi profesan ya iya zuwa ya tunkare shi? Ai tsoro ma ya ji, ya san ba zai iya tunkararsa ba, tunda karatu ne na profeso a yi a jami'a. To profesan jami'a ya kasa tunkararsa ko? To da ya ga yana tsoron ya iya zama gaba da gaba da shi, tunda ya kira, ya kira, ya kira, an ƙi. Shi profesan da ya ga ya ji tsoron ya zauna gaba da gaba da shi, sai ya fake da tsara yadda za a yi zaman muƙabala, tunda ya san ba zai iya haɗuwa da shi ba, kuma ballantana ku 'yan crèche. Sai ya nuna ga yadda za a bullo ma abin saboda jin tsoro. To kaga profesa ma na jami'ar yana tsoronsa, sai dai tsara yadda za a yi makircin, yadda za a ci riba a kan al'amarin, To abin da ya tsara kenan, amma a zauna gaba da gaban ya gagara. Sai aka ɗauki abin aka kai shi kotu. Ya ji tsoron zama da shi saboda ya san me zai biyo baya, zai sha ƙasa. Kuma profesan nan da kake taɗi abu ne na profesoshi. Shin a kotun nan na tabbata kana da labari ko kuma kana zaune a gurin ma in ka halarci zama, ba a kawo profeso ba ne? Ba a kawo profeso kotu ba? Da wannan profeso aka kawo shi kotu ya sha da daɗi? Ai bai sha da daɗi ba. To kaga gaba kaɗin nan da yake cewa ya fito? To ya yi kira, ya yi kira, ya yi kira. Ba kowa sai tsit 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 kake ji. Don haka ya ce to bari ya fito yawo ya ga ko Allah zai haɗa shi da wani. Wani wanda ya fito, wanda ya fito ko zai Allah zai haɗa shi da wani wanda maybe ɗan ganganci, ko zai samu wani ɗan ganganci ya haɗu da shi. To ya fito ɗin ma bai samu ba. Kaga wannan fitowan kenan, ya kira, ya kira, ya kira, a zo, a zo, an ƙi. To ya ce bari ya ɗauko ragama, bari ya fito hanya, ko Allah zai sa ya yi kacibis da wani. Kuma cewa da kai ya cika baki, cewa ma cewa shi wai ba a ma mai mulki ba a masa hawan ƙawara. Cewa ya ce ma mai mulki ya ma isa jiniyar tashi ta meye, ai mai mulki lallaɓa shi ake yi. To ai ya nuna maka mai mulkin bai isa ba ai. Ko kike ganin ya isa? Ai isar ba ta wani abu ba ne, an isa a rufe masa baki ya fasa faɗan abin da ya yi niyan faɗa. Kamar yadda ku an riga an kulle muku baki, ba za ku iya faɗa ba sai abin da aka lamunce muku faɗa. To kaga ya nuna mai mulkin bai isan ba ai, tunda ba a iya rufe masa baki ba. A yanzu in an sako shi ba zai, bakin shi ba zai rufu ba, zai ci gaba. Ku ko ba amma kama ku an kulle ku ba, amma bakin ku a kulle yake, ba ku isa ku faɗa abin da zai ɓata wa mai mulki rai ba. Kaga ashe mai mulkin bai isa ba, tunda yayi yayi din ya kasa rufe masa bakin. Ko kuma kun ba a ma kama ku ba, ana muzurai kurin ake yi, shikenan kit an rufe muku baki. Kaga ashe ya nuna mai mulkin bai isa ba. Ka ce ba a wa mai mulki hawan kawara, lallaɓa shi ake yi, lallaɓa mai mulki ake, abin da ka faɗa kenan. Ai ku kun yi asara. Za ku rayu ku mutu cikin rashin yanci, za ku mutu cikin bauta, cikin ƙasƙanci, cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, sai yadda aka yi da ku. Shi kuma malaminmu ya yi amfani da izzar da Allah ya bashi, inda Allah yake cewa a walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ko shi ya yi amfani da wannan, ya tabbata yana da wannan izza, babu wani mai mulki, wani fir'auna da zai toshe mishi baki, matuƙar gaskiya ce za ta fita a bakinsa. Ko ya ga ba wani mai mulki da sharrinsa zai tsorata shi ya kauce wa gaskiya ko kuma abin da ya yi ra'ayi, ko me za a masa zai faɗa ba tare da tsoron sharrin mai mulki ba. To kaga gaba gaba gaɗin kenan da mai iya, babu mai iya jijjiga shi. Kaga ya tabbata hakan. Ai ku abin da kuke fasara gaba gadi ba mai iya jijjiga shi, wai a fito kama shin nan da aka yi shine wai an jijjiga shi, ku a fasarar ku kenan, a haukan ku. A'a, babu mutumin da ya isa ya jijjiga shi idan a hujja ce ta ilimi, idan kuma wani barazana ne za a mashi ko kisa ko wani abu don a hana toshe mashi baki daga faɗan gaskiya, babu mutumin da ya isa ya yi masa wannan. To kaga gaba gaɗinsa kenan. Amma ba wai ku yadda kuka fasara mishi gaba gaɗi ba za a iya kama shi ba, ko kuma in an zo za a kama shi zai iya kokuwa da gwamnati, ba isa a masa komai ba, ba ma'anarsa kenan ba. Ku ma'anar da kuka ɗauka kenan, to shi ba ma'anar shi kenan ba. To kaga gaba gaɗin shi kenan, kuma ba wanda ya jijjiga shi, kuma a yanzu ya fito zai ci gaba da abin da zai yi. Kuma bai Ganduje duk mulkinsa bai ɗagawa Amirul Wa'izina yatsa ya sauke, ko ba haka ba? Idan ana Fir'aunanci na mulki. Mun ga Annabi Musa, mun ga annabi yadda ta faru da Annabi Musa da Fir'auna, mai mulki ne, ya ya ƙare? Lallaɓa shi yayi? Matuƙar kana kan gaskiya, lallaɓa mai mulki kake yi? Iyakaci menene Allah ya ce masa? Ya ce faƙula lahu qawlan layyinan. Ba wai rarrashi ba ne ba, a'a, magana approach ne ake nufi. Ba a approaching mutum wanda ake so a janyo hankalinsa ga abu, a yi masa hawan ƙawara, to ba zai fahimci saƙo ba. Abinda wannan ba wai lallaɓa shi ake yi ba, ba kuma Allah ya ce Annabi Musa ya lallaɓi Fir'auna ba ne, a'a. Ko? Sannan kuma da fir'aunan da fir'aunancin nasa, menene ya faru daga ƙarshe tsakaninsa da Annabi Musa? To, mun ga Annabi Ibrahim da Lamaruzu, ko? Mun ga mulki, mun ga kafirci. Menene ƙarshen al'amarin ya kasance? Menene ƙarshen al'amarin ya kasance? Fir'auna ya yi niyyar kashe Annabi Musa, ko ba haka ba? Da dukkan abin da ya mallaka, da mulkin, da dukiyar, da jama'ar, da komai. Wane ne ya sha ƙasa? Mun ga Lamaruzu da Annabi Ibrahim, ko? Da jama'ar da aka ɗauke shi aka jefa shi a cikin wuta, ko? Menene ya kasance? Wa ya sha ƙasa? To ku kun gwammaci ku rayu cikin bauta, ba 'yanci. Muzurai yanzu Ganduje zai yi, shikenan hankalinku ya tashi. Kai ka gaya min, yanzu Ganduje ya ma malamin mu muzurai hankalinsa ya tashi? Kaga ba wanda zai jijjiga shin kenan. Ku kuma fa a jijjige ma kuke, tun ba a yi muzuran ba ma a jijjige kuke. Kai yanzu ofishin gwamna za ku shiga, a diddike za ku shiga, jikinku na bari saboda tsabar rashin yanci, sai yadda aka yi da ku. Ai kun yi asara. Ana yana kyat za ku zube ƙasa warwar. Kai kaga malamin mu zai ɗauki wannan? Kaga gaba gaɗin kenan, ba mai iya jijjiga shi. Allah ya ce walillahi al-izzatu walil rasuli walil mu'minin. Shi ya ɗauki wannan, malamin ya ɗauki wannan, ku kuma da yake asararru ne. Ina za ku je bauta? Daga ina kuka fito da bauta, ina za ku je bauta? Ko kuma daga ina za ku rashin yanci, ina za ku tafi? Daga ina, daga rashin yanci ina za ku je rashin yanci? Ko sai kuka ɗauki walillahi al-izzatu wal rasulihi, sai nan ukun sai kuka sa walil maliki. Kun tuɓe a kanku, ba ku tunda yake ko da yake ba ku da imanin ai. Tunda Allah a nan a keɓe da muminai yake yi, amma ku ba ku da imanin da za ku ɗora wannan walil muminina a kan kuɗin, sai kuka ɗora a kan walil maliki, shi i cancanta da shi. Tabbas ba ku cancanta da shi ba, ƙasƙanci ne ya kuka cancanta da shi. Ba abin da ya cancance ku sai ƙasƙanci. Shi malamin bai yi lalacewar da zai lallaba mai mulki ba, ya bar faɗan gaskiya ko komai sharrin mai mulki, bai yi wannan lalacewar ba. Sai ku da Allah ya jarraba da haka, kuka ga cewa gwanda gaskiya ta kwanta akan, gwanda ƙarya ta kwanta akan, gwanda ƙarya ta kwanta akan gaskiya, ta taka ta. To kun yarda da wannan. To mu malaminmu a'a, to ka gani ya fito gaba gaɗi, babu mai iya jijjiga shi. Sannan ka ce akwai wanda yake da hurumin, wai ka ce da cewa da kai akwai wanda yake da hurumin yafe haƙƙin manzo ne? Ga Gandola, a ga Gandola, ka ce ba wanda yake da hurumin yafe haƙƙin manzo a janibin manzon Allah, ba dama idan mutum ya yi sai an masa hukunci kenan. Ga Gandola, ai Gandola ya yafe, hurumi ne na manzon Allah tunda babu wanda ya isa ya yafe shi, amma me isa Gandola ya yafe? Ko ka manta ne? Ko kuma dan shi da yake ba za a iya ɗaga masa yatsa ba? Wane ku? Saboda ba ku da ‘yanci.
Saboda a jijjige kuke. Ai kan dole in baka manta ba ya yafi hurumin manzo. Ko kun manta? Ko ba a kanan aka ci zarafin ma'aiki ba, Gandole ya yafe. Bayan yafewa ma har diyya aka bayar. Za ka iya tuhumar Ganduje da dan me isa ya yafe abu wanda ya shafi janibin ma'aiki? Ba huruminsa ba ne, amma me isa ya yafe? Har ina ba da diyya? Ai kaga ba shi da hurumin yin haka. Shin ina da hurumin yin haka ne? Ko da yake kun sai da 'yancinku, kun sai ƙasƙanci, kun sai ƙasƙanci da shi. Kaga malaminmu kuwa bai ɗauki wannan ba. Kaga ya fito yawo gaba gaɗi, babu mai iya jijjiga shi. Sannan ka ce sai ku kashe ku tura shi gun Ubangijinsa, ko? Shi ya san yadda zai yi da shi. Sai ku kashe ku tura shi wurin Ubangijinsa, shi ya san yadda zai yi da shi. Na farko abin da zan tambaye ka a shiƙan nasu, na farko kai karan kanka ranka ba a hannunka yake ba, ranka yana hannunka, ballantana ran wani. Kai karan kanka ba ka iya kashe karan kai da kanka da kanka za ka yi niyyar kashe kanka, ba za ka iya kashe kanka ba sai Allah ya so. An yi mutane da yawa su da niyyar za su kashe kansu sun sha guba, gubar ba ta yi tasiri ba. An yi mutanen da aka musu allura ma don su mutu sai suka warke, sai cutar da take damunsu ma ta warke saboda an gaji da su, ana ta ɗawainiya da su, an yi wannan. To ballantana sai ku kashe. A lalle kuwa ina jin kana so ka haɗa kafaɗa da shi wanda yake rayawa ko? Subhanallah. Ko? Inda a ce za a iya haɗa haka. Gangancin naka ya yawa, sai ku kashe. Kai mutumin da ranka baya hannunka, baya hannunka, har kai ne tunanin kashe wani? Duk irin tabbacin da aka yi muku, assuring naku da aka yi, lalle za a yanke mishi hukunci ne na kisa. Ina dai dalilin da yasa kake tsalle-tsalle akan kujera kenan ko? Kana rangaji, kana tangaɗi. Ko ka guba ka sha, idan kwananka bai ƙare ba, ba za ta maka tasiri a jiki ba. Ballantana ran wani. Shin ka san za ka kai gobe duk wannan tsallen da kake yi? Har kana cewa kuna duba calculator da menene, da kuna ganin da, to ba calculator ba, ku ɗauki ka ɗauki agogo, ka kafa idonka a kai, duk second kana ƙirgawa, ƙarewar lura kenan. Shauran wannan lokaci, countdown ko to ruling day. Kai ta yi. Baka san za ka kai gobe ko ba za ka kai gobe ba. Shi Yolan zai kai, alƙali Yolan zai kai gobe ko ba zai kai gobe ba. Gandujan zai kai gobe ko ba zai kai gobe ba. Babu ran da ta isa ta tafi sai kwanakin nan da aka ɗiba mata, sai ta tabbata, sai ta cika shi. Kuma idan kuna hango Lauhul Mahfuzu, kun ga iya kwanakin da aka masa, to sai Allah ya karya, sai Allah ya taka, ya sa muku limit a nan gurin, ko? Amma yamhullahu ma yasha wa yuthbit, to amma kuma wa indahu ummul kitab. Ka san in kana ganin Lauhul Mahfuz, ummul kitab ya fi ƙarfin ka. Ko ba haka ba? Kwanakin nan da aka ɗeba mata sai ta yi shi. Duk yadda aka so a kashe wannan rai. In bai cika ba, in kaga ta mutu, to ya dace da wannan iya kwanakin kenan. Ya zo daidai da kwanakin da aka ɗiba. In bai zo da daidai da kwanakin da aka ɗiba ba, babu yadda za a yi da wannan ran, sai dai a buga a batta. Haka na dole ne mutum ya tafi lahira, dole ya tafi lahira. Lahirar nan a gidan kowa ce, gidan kowa ce. Tana da ɓangaren kyau da rashin kyau. Tana da ɓangaren masu kyawawan aiki da ɓangaren masu munanan aiki. Lahira gidan kowa ne. Kuma ina so in tambaye ka, shin ka yi imani da Allah mai kashewa ne, da shi ne mai kashewa da rayawa? In ka yi imani da shi, to Imran ko baka yi imani ba, kuma ban ga alamun ka yi imanin ba, don haka kake cewa dole a kashe mutum ya tafi lahira. Dole. Da ka yi wannan imani da Allah shine mai kashewa, shine mai rayawa, to da wannan maganar da bata fito a bakinka ba. Domin me? Tunda ka ce dole, a nan ba maganar ka tana nuna zaka iya tilasta ma Allah kenan ya kashe rai, tunda ka ce dole dole mutum ya tafi lahira. Zaka iya tilasta ma Ubangiji kenan dole. In kwanakin nan da Allah ya sa ba yana da sauran shan ruwa a nan gaba, yana da sauran shekaru masu yawa da zai yi a nan gaba, to kaga yanzu zaka tilasta ma Allah kenan, Allah ka ɗauki ran nan fa, dole ka ɗauki ran nan. Kai baka san ma zaka kai gobe ba. Ga hadisi da yake annabi yake cewa idan ka yi ne ka yi tunanin zaka kai, in ka tashi kana safiya kai ka yi tunanin zaka kai maraice, idan ka kai maraice kai ka yi tunanin za a wayi gari da kai. Duk ka manta da wannan. Giyar Yahudanci na damun ku a zuci. Yau ina Mas'udu Hotoro? Da Allah, ina Mas'udu Hotoro? Ina yake? Ga malam ina raye. Ina Mas'udu Hotoro? Ga malam yana raye. Mas'udu na kabari. Ina shi Dr. Bamba? Shi mai tsara yadda za a yi. Ga malam na ya raye, shi yana, su suna kabari suna kushewa. Sai hali sai sallah. Ka san me gobe za ta haifar, Bukari Mika'ilu? Ashkan nas? Ko da yake baka sani ba, Yahudanci ya ratsa zuciyar, ya ƙe ƙasar da ita. Wannan tunanin na baka san me gobe za ta haifar ba, ba zai zo ba, zai ɗarsu a cikin zuciyarka ba. Fa bari baka misali. In dai Yahudanci na mulki da mulki, tsauri na mulki, wani zalunci na mulki shi yake kau da mutum, ya isa ya kau da mutum. To barin baka misali. Yau ga Falasɗinawa suna raye, Falasɗin suna raye. Yau Ariel Sharon ya mutu. Kafin ya mutu ya Allah ya yi da shi? Sai da ya zama yana was in coma shekararsa nawa, yana life under life support machine. Suka gaji da shi, suka cire abin nan ɗin, komansa sai da ya lallace, kansa tsutsotsi ya dinga yi, haka ya mutu. Sun gaji da shi, duk taimakon da za su yi masa. Yau ga Falasɗinawa suna raye. Sannan ga Netanyahu, ko duk abin da zai yi, duk abin da zai yi bai iya komai ba. Yau ga Falasɗinawa suna raye, Netanyahu ya yi mulki ya sauka. Falasɗin tana nan, Falasɗinawa suna nan. Ga wata nan ba Yahudiya, 'yar karen Yahudawa, wata Aung San Suu Kyi, wata tsohuwa shugaban ƙasar Myanmar ta da. Ta zo ta cutar da bayan Allah, ta cutar da musulmi, ta ma kore su, ba irin izayar da bata musu ba. Yau ina take? Kaga Allah ya sake ga sunan su suna raye, waɗanda aka yi ma izayar suna raye, ko duk wahalar da suke ciki dai ga sunan suna raye. Ita fa yanzu tana cikin ƙasƙanci, tana cikin rashin yanci, tana kulle. Allah ya dama da ka ɗaura ta fito, Allah ya sake mai da ita. Bari mu dawo cikin gida. Na tabbata ka san labarin Mejo Hamza Al-Mustapha, ko? Gwamnatin ta ɗaure shi, ba irin azayar da ba a mishi ba, ba kuma irin kashe shi a tem na a kashe shi, kai an fito da shi ma a yawo da shi, a sake shi galalalala don ya yi tunanin ma barin tsalle in gudu in tsira, don ya fita su harbe shi. Ya nuna musu ya fi su sanin me ike yi. Duk hakan bata kasance ba, an yi, an yi, an yi, an yi. Har mai wannan mulkin ya sauka, wasu suka hau, ba a iya kashe shin ba, aka dinga cuɗawa a cuɗa a cuɗan dai haka. Yau gashi nan ana dama da shi a cikin ƙasarka aka yi wannan. Ko? Ga Alzakzaky, shi ma gashi yanzu yana raye, ko? Ya fito, ba kuma yadda aka yi ɗin.
Iyakaci ka'idan ne da aka zauna aka Allah ya ce zauna ɗin zuwa lokaci kaza za ka fita, shikenan. Domin mu ma insha Allah abin da muke jira kenan ga shugabanmu. Duk irin assurance ɗin da alƙali ya yi muku, lalle zai yanke masa hukuncin kisa. Ko? Abin da zai ya dace da ra'ayinku, to idan bai dace da hukuncin Allah ba, ya yi aikin banza. In bai dace da hukuncin Allah ba, to ya yi aikin banza. Kuma ba zai dace ɗin ba, insha Allah. Kana kallon agogo da kalkuleto, ba kalkuleto ba, ka kalli agogo. Ku dinga kallon awa, minute da seconds. Buƙatar ku in Allah ya yarda ba za ta biya ba. Har kana cewa yana gaishe da mu, wai ka ji fa sadauki. Kana mocking, kana ba'a wa abin da yake cewa shi sadauki ne, amma gashi a kurkuku yana gaishe zai gaishe ka, ko kuma a sa masa sharaɗin duk da aka ga dama. A kurkuku zai gaishe ka, zai ce kaza, zai ce kaza, kuma ya ce ya buɗe baki ya ce a sa masa duk sharaɗin da aka ga dama, wato saboda ya karaya. To albishirinka, sharaɗi da ya ce wannan ai gun muƙabala ne, da ya ga zalunci ne za a yi, ba gaskiyar ake so ba, yana nufin duk abin da za a yi masa a masa, amma ba wai ko a rauni ko a tsoro ko a irin ya karaya ya yi wannan magana ba. A irin duk abin da za a yi masa a masa, ku kuka ɗauki wannan magana kuka fassara ta wani daban. A'a, ai yana nufin ko meye za a yi masa a yi masa kurum, shikenan. Kaga sadauki, rago ba zai yi wannan ba, sadaukar kenan ya yadda ya ɗauki duk abin da za a misa a masa. Banda sadauki waye zai yi haka? Sannan ka nuna wai ina gaishe da mutane, wato ashe sadauki shi baya gaishe da mutane? To bari mu fayyace maka waɗannan abubuwa guda biyu da ka ambata kana masa ba'a da su, abubuwa ne na nuna jarunta. In ba sadaukin ba, babu wanda zai iya wannan. Su wayannan abubuwan da kake gani ragwanci ne a gurinka. To a gurin wanda ya san Allah, kuma a gurin Allah, a gurin ma'aikin Allah, wannan abu ne wanda yake jarunta ne, sai sadauki ne zai iya shi. Kasancewa bayan an dawo daga yaƙi, ka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam menene ne ya ce wa sahabbai? Yaƙi da zuciya shine babban jihadi. Yaƙi da jihadin nafsi ko? Yawa, to yaƙi da zuciya, an dawo daga yaƙi ya ce musu to yaƙi da akwai jihadi babba da ya fi wannan da aka yi. Suka tambaye shi, ya ce manzo Allah ya ba su ansa, ya ce jihadin nafsi ko yaƙi da zuciya shine babban jihadin da ya fi ma wannan yaƙi da takwabi. Kuma kar ka manta, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce idan mutum ya maka sharri ka saka masa da alkhairi. Ko idan kun je ka saka mutum ya maka sharri ka saka masa da alkhairi. Gaisuwa da yake wa ire-irenku, wataƙila idan kun je don ku gan shi kun mishi dariya ko? Ai yayi yaƙi da zuciyarsa ne, ya bi umarnin ma'aiki ya gaisa da ku. Kaga wannan hali ne, kaga wannan halin sai an yaƙi da zuciya za a iya yin sa. Kaga maƙiyinka wanda ya sanadin jefa ka a wannan hali, amma ka gan shi ka daure ka iya gaishe shi. Kaga in ba yaƙi da zuciya ba, menene ya kawo wannan? Kaga sadaukan kenan. Kaga ya tabbata sadauki, ko ku a ya tabbata sadauki jarumi, inda ku a gurin ku kuna ganin ragwanta ne. Idan ku mutum ya muku wani abu, in kuka gan shi, a'a, kun ɗauki gaba da shi kenan abadan, kun yadda wannan hadisin na ma'aiki. To shi da yake ma'aiki na tattare da shi, ma'aiki na jikinsa, yana yaƙi ne don ma'aiki, to sai ya ɗauki hadisin ya yi amfani da shi, ya yaƙi zuciyarsa saboda tsabar jarumta irin tashi da sadaukantaka irin tashi, ya ce muku, ya gaisa da ku. Ko? Sharaɗi kuma da kake taɗi, sharaɗin duk da aka ga dama, ai wannan duk da aka ga dama ya faɗa, ai duk abin da aka ga dama a yi masa, ai ba ya faɗa ne a yi abin da za a yi ko meye.
So kai ka ɗauke shi ka fassara shi da wani abu, ko ba haka ba? Don ka nuna mutane malamin mu rago ne. To malamin mu sadauki ne. Duk mutumin da ya yaƙi zuciya to sadauki ne. Kai ko ba yaƙar zuciya, kai ka san Malam Abdul Jabbar jarumi ne, ka ga yadda yake magana cikin shaja'a, kai ka sani. Da haka da kuka rasa yadda za ku yi, kun rasa, kun rasa, kun rasa, to bari ku raɓo jikin gwamnati. To tunda yake tana da iko na mulki, to za ta ɗan san dole yadda za ta yi. Kai in ba jarumi ba, kun rasa yadda za ku yi, kun rasa, kun tabbata ragwaye, kun rasa yadda za ku yi. Bari ku manno nan, kun yadda da bauta, bari mu ma zama ƙarƙashin bauta, mu cimma burinmu dai, ma yi bauta don mu cimma burinmu. Ko? Jarumta ce yayi. Kuma gaisuwa da kana yi wa an ka yi ma maki gaisuwa, jarumta ce. Ai wannan ke nuna ma ya ɗauki turba ta ma'aiki. Domin ya ga annabi ya yi haka. Kar ka manta akwai Bayahude da yake zuba ma manzon Allah shara a hanyarsa ta zuwa masallaci. Aka wayi gari manzo ya zo wucewa wata rana ba shara a gurin. Sai ya tambaya, sai aka ce ba wannan bawa da yake masa, wannan Bayahudi da yake wannan abu bayi da lafiya. Ma'aiki ya tashi ya je cikin karimci irin nashi, ya tafi ya je ya gaida wannan Bayahudi. To me za ka ce a nan? Tsoro ne ya sa ma'aiki ya je ya gaishe da wannan Bayahude? Tsoro ne? To kaga malamin shi ne ya ɗauki turbar ma'aiki. Kaga ya yaƙi zuciyarsa shi malaminmu, ya tura muku aniyar ku bari ya gaishe ku. Idan ya gaishe ku bayan gaisuwa ina cewa dan Allah dan Annabi in kun je gurin gwamnati ku ce dan Allah ku ce ta sake ni, ina roƙonta Allah a bata haƙuri ta sake ni. To idan da ya gaya muku wannan kalma, to sai ku in ka fito kai wannan magana ba matsala. In ka faɗa ma ba za mu Musa maka ba, shikenan sai dai mu shiru ba da muka iya. To amma gaisuwa ce, bai yi gaisuwa da roƙon iri ba, gaisuwa ce kurin iyi, wanda kuma addininsa ne ya nuna masa haka. Ku da yake ba ku ɗauki wannan turba ba, kuka ga eh wannan ragwanci ne. Ko? Har kana cewa Sarki Sunusi duk da abin da Ganduje ya masa, sai da ya jinjina wa Ganduje akan kama Amirul Wa'izina da ya yi. To abin da zan baka amsa a nan, dama abin, to ai dama haka abin yake. Shi haɗin kai akan wani abu kashi biyu ne Ƙur'ani ya nuna mana, yadda Ƙur'ani ya nuna. Ana yi haɗin kai don saɓa wa Allah, ana kuma haɗin kai don ɗa'a ga Allah. That is, ana haɗin kai don cutarwa, da abin da ya danganci cutarwa saɓa wa Allah ne. Ana haɗin kai kuma don ɗa'a da tsoron Allah. Yin da Allah yake cewa awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani. To wanda Sunusi yayi tare da Ganduje da ku gaba ɗayan ku put together, irin wanda Allah ya yi hani da shi ne, wala ta'awanu alal ismi wal udwani. Ku kuma kuka gani bari ku kasance ku haɗa kai don ku cutar da kuma gaba. To kaga irin naku kenan. Sannan ka ce wai harka ce ta imani da aƙida, ba harka ce ta siyasa ba da jam'iyya ba. Ita harkan da kuka haɗa kai kenan ko harka ce ta imani da aƙida. To a nan take kaga Amirul Wa'izina ya yi karama. Sai Allah ya mayar da wannan magana kan taron da kuka yi. Kun yi taro da sunan fito da martaban annabi, sai aka ɗige da kamfen na siyasa, sai ana taɓa wani ɗan takara da sunan ya shiga coci. Shin wane taro ne aka yi shi don siyasa ba don aƙida ba? Aka yi shi da taro don aka kauce ma abin da aka janyo hankalin mutane don an ce martaban ma'aiki. Don banda lalacewa ma ina ɗan izala ina taro don ma'aiki. Ɗan izala ya taɓa fito da martabar ma'aiki? Ha? To sai ga taron nan da kuka ce ba wai taro ne na haɗin kai da siyasa dan ba haɗin kai ne don siyasa da abin nan ba. To sai kaga wannan taron naku da kuka yi Sai ya tabbata naku taron ne kuka haɗa shi, kun yi shi don aƙida ko, to sai ya tabbata taro ne na siyasa. Sai gashi kana kamfen ko kana lalata wani ɗan takara cewa ya shiga coci, cewa ɗan siyasa ya shiga coci, ya je haɗu da masu cewa Allah uku kaza kaza kaza, Trinity kenan ko? Shin ina tambayan ka, shiga coci haramun ne? Kaga sallah ma za a iya yi a coci ai ko? Shiga coci a mun ga ƙasashen waje wanda ma suka ba da ba wurin sallah, suka ba wa musulmi wuri suka yi sallah a cikin coci. Haramun ne? Haramun ne? Ita kuma mu'amala tsakanin Kirista da musulmi, ko bautar dutse mutum yake, mu'amala haramun ce? Mu'amala iri-iri ce ko? Akwai ta kasuwanci, akwai ta kowace iri mu'amala. Matuƙar ba sa wannan mu'amalar ba saɓan Allah ne zai kasance za a yi ba. An haramta ta? An haramta ta? Shiga coci haramun ne? Ko Allah ya haramta a mu'amala? Allah ya ce ma mu ci abincinsu, a aure su. Ko? Manzo ya yi hijira sallallahu alaihi wasallam, da ya hijiran nan ta faci ta farko, da Allah gurin wa ya je ne? Kisra wani iri ne ne? Kirista ne ko musulmi ne? Kuma kiristan nan da shi kirista yake, da Allah ya umarci manzon Allah ya tafi can ɗin, bai san cewa sun yi imani da Trinity ba? Allah uku kenan, Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu mai sarki, kamar yadda suke faɗa, subhanallah. Allah bai sani ba ne? Ko Allah bai san da wannan ba, ya yadda a aure su a ci abincinsu, duk Allah bai sani ba ne? Kun fi Allah sani ne? Ko ka fi Allah sani ne? Ko kuma dai kamfen ɗin da ake a sake nuna wa mutum, kaga wannan fa me cewa Allah ukun nan, masu cewa Allah uku su fa ije gurinsu, masu cewa Allah uku ya tashi ya je gurinsu, jibe shi a gurinsu fa, saboda a kashe mu wannan ɗan siyasa kasuwa ko? Ta Allah ba taku ba. Ina dai shi kenan. Sannan kuma an shiga lemar ma'aiki, wai taro ne na martabar ma'aiki. To kaga naku taron ya fita shine don in ka dora ka ce ba taro ne na ba haɗuwa ce ta aƙida da fati ba. To kaga yanzu kun haɗu ku akan martabar ma'aiki ne, gashi sai asalin taron naku sai ya nuna ashe taro ne ma har da al'amarin siyasa ce, sai aka shiga rigar ma'aiki dan a ɓata wani. Saboda ita gwamnati watakila tana ganin tana jin ɗar gwanda a turo ku ku yi wannan taro da niyyar kamfen, da niyyar ɓatanci, saboda ita gwamnatin jikinta ya yi sanyi. Kaga dole, kaga ai wata fatin ta je garin, ko fatin wannan gwamnatin ta je garin, ba a samu karbuwa ba. To kaga idan ba ku fito an gwamnati ta sa ku kun zo kun yi wannan ba, ya za a yi? Ai gwanda ku zo ku yi wannan taron ko? Ku nuna wa jama'a wannan fa mutumin fa gashi nan fa coci ike zuwa. To ka yi aikin banza. In ban da rashin ganin kimar ma'aiki, kwa fake da al'amarin ma'aiki ku zo kuna kamfen? Kuna kamfen ɗin siyasa? Wato za ku ci da gumin ma'aiki kenan a nan. Za ku ci da gumin ma'aiki. To Allah ya wadaran wannan hali kuwa. Har kana taɗi kana cewa wai wani ya zo neman sulhu, an ce masa sai ya yi sulhu da gidan Kabara, 'yan Tijjaniya, Sarki Sunusi, Isiyaka Rabiu, wane ne Sale Pakistan, da wane ne da wane ne, duk sai an je an yi wai das idan ana son sulhun kenan. Sai wannan wanda ya nemi sulhun sai ya bi duk wa'annan mutane ya yi sulhu. Saboda malaminsu ko kuma shi malamin ne da kansa ban sani ba yake neman sulhun ko tunda ya gaggaya musu baƙaƙen maganganu sai ya yi sulhu da su. A nan ka ga maganar da kai sai ka fito da dalilin ku na kama shi. Ashe ba ma'aiki ba ne da sahabban nasu damuwarku. Ashe da kaga da zai bi wa'annan mutane, ya bi wannan, ya bi wannan daki daki daki, ya je ya nemi gafara. Ashe da shi kenan za a sake shi. Kaga yanzu gaskiyar lamari ka fito ka faɗa. Ashe baka da wayo. Ashe kai wawa ne.
Kaga kun faɗi yanzu ƙarara abin da yasa kuka kama shi ko? Ashe ba ma ma'aikin ba ne ba. Inda yanzu za a je ashe ɓatanci wa'annan mutane da aka gaggaya musu baƙaƙen maganganu, kai ba ma sahabban ba ne ba shi, ko ba ma kuma malaman hadisan ba ne ba ma, ba ballantana kuma ma'aiki. Ashe yanzu wa'annan gaba ɗaya da za a je a ba su haƙuri, to shikenan malamin mu zai sami yanci ko? To kaga ka tona ma kanku asiri ne ko? Kana magana kana wani rangaji kana tangaɗi ko? To insha Allahu yadda kake gani yadda ta kasance ma Annabi Ibrahim haka za ta kasance wa malaminmu insha Allahu. Wa aradu bihi kaidan faj'alna humul aksar insha Allahu. Kuma insha Allahu kamar yadda Allah ya yi bayani, fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Insha Allah muna sa ido kuma Allah zai mana wannan albarkan ma'aiki. Kana wani rangaji irin yaro bari murna karanka ya kama zaki ko? Ko? Kana wannan yaro bari murna karanka ya kama zaki. To Allah zai nuna muku ba ku isa ba, Allah zai nuna muku iyakarku. Har kana cewa idan shi Amirul Wa'izina ya tuba, ku akan ma'aiki sai kun kashe shi. Idan Allah ya karɓi tubarsa ba ku da hurumi, idan bai karɓi tubarsa ba ba ku da hurumi. Ai na gaya maka a baya, rai ba ta hannunka. Yawwa, ran alƙali Yola ma ba shi ke tasrifi da ita ba. Ranka ba ta hannunka. Ballanta na kai bigin ƙirjin kashe wani. Ranka ba ta hannunka. Sannan Allah ya karɓi tubansa ba ku da hirimi ko? Ka ce in Allah ya karɓi tubansa da in kun aika da shi lahira kenan. In Allah ya karɓi tubansa ba ku da hurumi, in ma bai karɓi tubansa ba ku da hurumi. To a nan nake ce maka tabbas haka ma aikawa da shi lahira, malamin namu da za ku aika da shi lahira ko haka shi ma tabbas aikawa da shi lahira ba ku da hurumi. Wannan ƙarya kuke yi. Kamar yadda ba ku da hurumin karɓa ko rashin karɓan tubansa, to haka hurumin kisansa ba ku da wannan hurumin. Wannan hurumi ne na Allah, sai abin da Allah ya zartar a kansa. Har kana cewa kuma batun tuba, to tubar ma da ma kake taɗi ma tuba da ice yayi wannan tuba ba ai ba yana tuba akan waccan magana da yi na abin da aka faɗa a game da manzon Allah ba, wannan magana ce ya tuba akan ta ba. Shi bai tuba akan wannan magana ba. Ko za a ƙarshe Malam Amiru Wa'izina ba zai tuba akan wannan magana ba. Ai ya janye magana saboda jama'a kuma wasu matsa mishi ma da aka yi, amma ya faɗa shi fa ba akan ai in ka lura ma da yanayin tuban cewa iya janye wancan maganar da kuka kama shi akai, da shi kaga ba tubar abin da kuka kama shi ba akan shi tuba ba ko duk yadda zaka faɗa in ka ɗauke shi matsoraci ko, to ai ba matsoracin da ya yadda ya mutu ba yi da yanci, ya zauna ya dawoma ƙarƙashin bautar wani, to ba matsoracin da ya kai shi wannan. Malamin mu jarumi ne. Har kana cewa kuna ma Allah kyakkyawan zato, yana kishin manzansa, za a fito da daraja da ƙima da mu'ujiza ta ma'aiki. Har ka faɗi cewa ma a baya kana cewa wai ai a wannan al'amari Allah ya nuna mu'ujiza, wato kama Amirul Wa'izina da yi. Kai yanzu wannan mu'ujiza ne? Ai ku yanzu in banda abun kunya kana cewa ku banzaye ne. A nan nake ce muku ku da banza ɗaya kuke, ba ku da ƙima ma a gurin Allah. Allah bai san da ku ba, ba wa ina nufin Allah bai sani ba, a'a Hausa ne, Allah bai san da ku ba. Zai fidda mu'jizar ma'aiki a dalilin ku. Idan ban da shirme, Mu'ujizar taku, mu'ujizar Alƙali Yola fa kuke jira, da Alƙali Yola kuka laɓe kuke so Allah ya fitar da mu'ujiza ta nan. Eh, wannan mu'ujiza ce? Kaga lalacewar ku ta kai lalacewa, ba ku da kima ma a idan Allah. Tunda jikin wani kuke so gashi yayi fa wannan abin dan mu'ujiza ta faru. Ai ba haka mu'ujiza take ba. Ai mu'ujiza sai ta bayyana, mu'ujizar ta ma'aiki da Allah yana kishin malaminmu, sai mu'ujizar ma'aiki ta bayyana a tattare da shi ta hanyar karama. Allah yana kishinsa. Mas'udu Hotoro shine shaidan da ya zo Allah ya aiwatar da wannan abin, ya yi wannan shaida. To abin da zai hana Alƙali Yola ya yanke wa malam hukuncin kisa, to ban ce sai dai kuma wani ikon Allah. To kaga cikin kishin bawansa da Allah ya yi, wannan bawana ne mai ƙaunar bawana, sai Allah ya mu'ujizar annabi ta bayyana ta karama ta jikinsa a karama, Allah ya yi kace-kace da Mas'udu Hotoro. Kaga yadda mu'ujiza take kenan. Wanda ya tsara abin yadda za a zauna, Allah ya kau da shi a duniya. Kaga mu'ujiza kenan. Allah ne ya masa, ba wani malam ya rabu da jikinsa ba, kai yi ma Mas'udu Hotoro kaza, yi ma Dr. Bamba kaza. Malam bai rabu ba, amma yanzu ku kun laɓe ne wai mu'ujizar kuna so Alƙali Yola ne zai yi ta. Kaga ba ku da kima a idan Allah. Kaga mai kima a idan Allah kenan. Take Allah ya yi kwatsa-kwatsa, wanda kai kanka Allah ya jijjiga ka da ake tambayan ka ma yadda abin ya faru, yadda hatsarin ya faru, da ƙyar kake magana. Allah bai jijjiga ku ba. Kaga mu'ujiza kenan ta bayyana masa ta karamarsa. Kaga wanda Allah yake kishi kenan. Amma ku wai ƙarƙashin Alƙali Yola ne kuna huruwa, kuna abin nan, dan Allah sai da huruwa ma, dan Allah, dan Allah, dan Allah, mu ga abin da muke so. To abin da kuke so in ba da ya bai dace da abin da Allah yake so ba, wallahi kwalelan ku, wallahi kwalelan ku. Allah ne da kansa. Malamin mu bai jingina da kowa ba, Allah ya masa wannan. Allah ya kwatsa kwatsa da Mas'udu Hotoro. Yau ga Mas'udu Hotoro ya shi yadda ya dinga zakewa, yadda kake maganan nan kana tangaɗi, haka ya shi ma ya dinga yi. Na mun riga mun gama da kai, mun gama. To gashi nan malamin mu na rayuwa, Mas'udu Hotoro na kabari, sai hali sai sallah. Malamin mu na rayuwa, Dr. Bamba na kabari, sai hali sai sallah. Ko Allah ya kishin bawansa. Mu a tattare da mu muka ga mu'jizar, muka ga soyayya ta Allah. Ko kuma yanzu ƙarƙashin wani kuka raɓe kuna ta hurwa. Haka Allah ya kashe su su biyun nan fuju'an. Ko? To me za ka ce a nan gurin? Wannan tangaɗi da kake yi kana magana irin na shaƙiyanci, kana wani tangaɗi, kana rangaji akan kujera, kana yi kana kaɗa kai. To za ka yi mai tushe idan Allah ya tsaye da kiyamarsa. Za ka yi mai tushe. Yau za ka ga yau mataran nasa sukara wa mahun bi sukara walakin na azabar lahi shadid. Yau za ka yi wannan. Abin da zan ce, jarumta da kuke ma malamin mu gwabin mu muka ga jarumta, ba a isa a kulle masa baki ba, ba dama. A kotun kaga dai yadda yake a kotun, bakinsa baya shiru. Kaga ba mai iya jijjiga shi. Alƙali Yola bai jijjiga shi ba, lauyoyi ba su jijjiga shi ba. Duk san san da aka ɗebo, aka duk wata tsiyarce da aka zo aka yi don a yi duk abin da za a yi, ba a iya ba. Kaga yadda ike magana, in ma baka gani ba ka samu labari. To an iya jijjiga shi? Ai na fito kaina gaba gaɗin kenan, babu mai iya jijjiga shi. Sannan kuma a ƙarshe ina ce maka ka ji tsoron ƙarshen ka, domin akwai mutumin da ike saɓan Allah, ike yi a ɓoye, bai son a sani, bai son a gani, amma ya san dai Allah yana ganin shi, amma dai ba dinga ɓoye kau da kan ɓuya a idan mutane, daga idan mutane. Amma kai kana yi ne kana zaƙewa ma, eh ka yi. To ka san abin da annabi ya ce a game da mutanen da suke saɓan Allah ba su jin ma kunyar idan mutane.
To ka kiyayi ƙarshen ka. An ce ka kiyayi ƙarshen ka, abin da zan ce maka kenan. Yawa, ku ne bayi ƙasƙantattu marasa 'yanci. Malaminmu kuma sadauki ne, jarumi ne, bai yarda da bauta ba, bai yarda da wani ya kulle masa baki ba, bai yarda da ya zauna ƙarƙashin bautar wani ba, ko kuma ya ɗauki ƙasƙanci, ko kuma ya yarda ƙarya ta taka shi ba, bai yarda ba. Sai ku Allah ya jarraba da wannan. Yau kuma ka zuba ido ka ga yadda Allah zai yi. Duk assurance da aka baku, to ku tsaya ku ga ikon Allah tukunna, ko da yake ba ku san Allah ba. Salamu alaikum wa rahmatullah.